Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum. Masu kallon masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri na musamman, wato shirin tunawa da shahadar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a inda muke kasancewa tare da babban bakonmu, wato Hujjatul Islam wal Muslimin Sheikh Anas Abdullah. To insha Allah, kamar kullum masu kallon masu girma, malam yana tare da mu a yanzu haka, kuma za mu gabatar da shi gare ku masu kallon. Mana assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Muna yi muku barka da isuwa cikin wannan shiri na mai girma da daraja.
Muna godiya.
To sannan ku fa insha Allah. To insha Allah masu kallon masu girma, ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin shirin kai tsaye, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Allah gafarta malam. Bismillah ku.
Masha Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina wa maulana Abil Qasim al-Mustafa Muhammad wa ala ali baitihi at-tayyibin at-tahirin.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad wa ajil farajahum.
Insha Allah. To muna da ya ƙara ta'aziyya da kuma jajantawa gare ka Malam Muhammad da kuma masu kallo.
Masu girma.
Na'am, da kuma muna miƙa ta'aziyyar mu ta musamman ga sahibul asri wa zaman, ajalallahu ta'ala farajahu sharif, ga da dukkanin maraji'anmu, malamanmu na addini gabaki ɗaya. To kamar yadda muka ɗauko a jiya bayani, na'am.
Mun yi shimfiɗa.
Mun yi shimfiɗa.
Na'am, sannan muka ambato wasu abubuwa da suka gabata kafin wafati ɗin.
Na'am.
Kamar waƙi a Gadir.
Na'am, sosai. Da kuma abin da ya shafi Jeshi Usama.
Da Raziyati Yawmul Khamis.
Da kuma muka fara magana akan Raziyati Yawmil Khamis.
Na'am.
To Malam Muhammad, abin da yake faruwa, ita wannan ƙadiyya ɗin ta Raziyatu Yawmil Khamis mas'ala ce wadda take da hassasiya, ma'ana take da nau'i na shiga cikinta da yawa yana iya janyo kaci na ce.
Na'am.
Sannan kuma barinta shi kuma ba a yi aiki da abin da ya dace na isarwa da al'umma dukkanin abin da ya faru a lokacin da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya zo zai yi wafati ba.
Haka.
Saboda amana ce.
Gaskiya ne.
Kuma karanto irin waɗannan al'amura ɗin suna taimakawa mutane, al'umman musulmi, wajen gyarawa da kuma daidaita tunani da kuma sanin wane irin mataki ya kamata mutum ya ɗauka idan ya ga abu kaza da abu kaza da abu kaza.
Tabbas.
Akwai abubuwa da yawa da ɓangaren makarantar Ahlus Sunna suka tafi a kansu, waɗanda idan aka bar su haka aka ci gaba da tafiya da su, to da yawa wasu daga cikinsu suna kawo matsaloli da tangarɗa wajen shi kanshi musulman da yake a cikin musulunci ɗin, fahimtar su da kuma haɗiye su da tafiya a kansu, da kuma wanda yake bai shigo musulunci ba.
Haka.
Alal misali, in muka dubi wasu mas'aloli da suke jingina su zuwa ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, to za mu ga cewa waɗannan mas'aloli ɗin suna ɓata shakhsiyar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi kai tsaye, amma kuma za su tsaya su dage a kanta cewa wannan al'amarin ma addini ne ma. Akwai wanda ma zai iya kafirta wanda ma bai yadda da
wannan abun ba.
Yanzu alal misali, tare da dukkanin girman da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi yake da shi, Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alkur'ani ya siffanta shi da cewa wa innaka la ala khuluqin azim.
Na'am, haka.
To amma kuma a daidai lokacin za ga ana ruwaito al'amura waɗanda suke da saɓani da karo da wannan aya ɗin ta, saboda Bukhari ne ya ruwaito ko Muslim ne ya ruwaito, ba zai taɓa yiwuwa ba kuma dukkanin abin da ke cikin Bukhari da Muslim ingantacce ne.
ko Muslim Shi sa ma suke ce mai sahih.
Yawwa, sahihai. Sannan kuma sahihain, sannan kuma Wannan littafin da yake ya fi inganta bayan littafin Allah.
Mm. Tabbas.
Yani in ka ɗauke Alkur'ani, to yawa, to sai ka kawo Bukhari.
To a gurinsu babu. Mm.
Kaga yawa yanda Alkur'ani yake dukkanin shi sahihi ne, an ruwaito shi ta hanyar tawatur na al'umma jil ba da jil.
Ba sama da shi. Inda aka ɗauki Alƙur'ani. Mm. Mm.
To shi yanda yake da wannan matsayin na isma Alkur'ani mai girma, to haka shi ma a littafin Bukhari yake da isma a wurinsu.
Mm.
Shi yasa dukkanin ɓatanci da ya ruwaito shi Bukhari a cikin littafinsa dangane da ma'aiki, baka isa ka ƙaryata ko kuma ka ce a wannan abun ba ingantacce ba ne ba, ko da kuka ce za'ifi ne ba zai yi ba.
Mm. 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 Kun ga wannan ai kuskure ne kuwa.
To yawwa, ba ƙarami ba,
Tunda ba ƙarami ba. Shi Alƙur'ani Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi alƙawarin ba shi kariya.
yawwa,
To don me za su ce ga wani littafi kuma bayan Ƙur'ani shi ma dole sai an ƙudirce da ingancinsa bayan ba shi da wata kariya, ba shi da wani alƙawari na kariya daga wajen Allah Subhanahu wa ta'ala.
ga wani littafi, yawwa, shi ma dole sai ka yarda da dukkanin abin da ke ciki. Yawwa. To suna kafa hujjojinsu Malam Muhammad akan haka ɗin.
Mm.
To amma ala ayyi hal, abu ne wanda yake ya saɓa wa hankali,
Na'am. Gaskiya ne.
wanda yaushe ne aka fara tadwini na hadisi?
Mm.
Sai bayan alal aƙalli shekara 100 da barin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi duniya.
Alaihi wa alihi wasallam.
To a sunnance.
A sunna kenan.
To saboda haka yanzu dukkanin wannan hadisan an rubuta su ne?
Mm. Mm.
A'a, saboda lokacin tun daga lokacin sahabbai, tun daga lokacin khalifancin Abubakar an hana, ko in ce Umar, duk da dai tun daga na Abubakar ɗin aka fara, amma daga khalifancin Umar aka fara hana mutane su yi rubutu, ko su ma ba ma rubutu ma tadwini a rubuta hadisi ba, har ma ka ce ƙala Rasulullah.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Mai kaji kai a matsayinka na sahabi da ka rayu da ma'aiki shekara da shekaru, to baka isa ka zo ka ce manzon Allah ya ce ba.
Mm. Mm. Mm.
Yanzu za a zo a tsare ka a ce ka kawo shaida.
Wa iyazu billah. Mm.
To aka jefa tsoro a cikin mutane, yawa sai zamanto mutum yana ma jin tsoron ya ce ƙala Rasulullah.
Zukatan al'umma. Mm.
To sai zamanto wannan ka faɗa ma da baki kenan, ballantana rubutu.
Mm.
Shi kuma yawa shi rubutu dama akwai wanda mun sani cewa cikin tarihi lokacin da shi Umar ya ce aka kawo masa duk wanda yake da hadisi na ma'aiki to ya kawo wajensa.
Ballantana ka rubuta shi. Mm. Mm. Mm.
To a wani sahabi yana cewa mun tsammanin cewa zai duba ne ya gyaggyara saboda kada a samu matsala tsakanin wannan marubucin da wannan marubucin.
Mm. Na'am.
Sai ya zama da aka tattaro aka kawo sai haɗa su ya ƙona su.
Wa iyazu billah.
Menene hujja, menene dalili?
Mm.
Shine kada maganar Allah ta haɗu da maganar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi.
Mm. Kun ga wannan ba wani dalili ba ne.
Wannan ita ce hujja. Yawwa.
Na'am.
To ala ayi hal abin da nake so in faɗa shine shi Bukhari duk da cewa ga yanda tarihin ruwaito hadisi ya kasance, wanda ba a zo aka fara rubuta hadisi a ruwaito a ce manzon Allah ya faɗa a tattara a rubuta ba sai bayan waɗannan shekaru masu ɗimbin yawa.
Mm. Na'am. Mm.
To amma duk da haka dukkanin abin da ke cikin shi ingantacce ne.
Mm. Mm. A gurinsu.
To yawa, to a nan ne yanzu dukkanin abin da ya zo a cikin waɗannan littattafai ba za su iya ce masa ba ingantacce ba ne ba, saboda yana da mu'arada, yana karo da maganarsu ta cewa dukkanin abin da ke cikin Bukhari ingantacce ne.
Mm. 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 Na'am.
To wannan karan yanzu in sun samu abin da bai musu a cikin Bukhari ba, wasu mutane suna kafa musu hujja da shi, musamman Shi'a.
Mm. Na'am.
To ya za a yi? To sai a zo a hau aiki kuma, a hau tawili, a hau kariya da sauransu.
Mm. Na'am.
Kamar yadda za mu gani a batun ita wannan hadisa ɗin ta rubutun ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi akan wasiya kenan da yake so ya rubuta.
Na'am.
To in muka zo hadisin ya zo, magana ta zo, hadisan an ruwaito ne da hanyoyi mabambanta.
Mm.
To ba zuwa za mu yi dukansu mu kawo ba, amma dai za mu ɗan faɗi abin da ya kamata mu faɗa.
Na'am. Mm.
An ruwaito shi da hanyoyi mabambanta da kuma ibarori mabambanta, wato kalmomi mabambanta.
Na'am.
To a nan a cikin shi Bukhari ɗin,
Mm.
Kitabul Ilm, hadisi na 114 yake cewa lammashtar da bin nabi sallallahu alaihi wa alihi waj'uhu qala I'tuni bi kitabin aktubu lakum kitaban la tadillu ba'dahu.
Na'am. Mm. Mm.
Qala Umar inna an-nabiyya ghalabahu al-waj'u wa indana kitabullah hasbuna.
Wa iyaz billah.
Fakhtalafu wa aktharu al-laghta qala qumu anni la yanbaghi indi at-tanazu.
Na'am.
To wannan ɗaya daga cikin hadisan nan kenan yake cewa lokacin da ma'aiki a ciwon shi ya tsananta na wafati kenan,
Na'am. Haka.
sai yake cewa ku zo min da abin rubutu, zan rubuta muku kitab wanda ba za ku ɓace a bayansa ba.
Na'am.
Sai Umar ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi kenan a ciwon shi ya rinjaye shi, a ciwo ya rinjaye shi. To amma ya ce wa inda na kitabullah, muna da littafin Allah ai. Tunda abin da ma'aiki yake so ya rubuta shine in dai ya rubuta ba za al'umma ba za ta ɓace bayan shi ba.
Wa iyazu billah. Ba za a ɓace ba. Haka ne.
Tunda dama yanzu shine wanda yake riƙe da su kuma yake kula da su, yake shiryatar da su.
Haka ne. Yake shiryar da su, yake fitar da su daga duhu zuwa haske.
Iyakwa. To saboda haka yanzu kaga kamar wannan hujja ce yake kafawa cewa littafin Allah ya ishe mu.
Ya ishe su.
Tunda yanzu wannan maganar da ma'aiki yake zafin tsananin ciwo ne na rashin lafiya da yake ciki. To saboda haka littafin Allah ya ishe mu, shine ya ce fahtalafu, sai suka yi saɓani kuma suka yawaita surutai da hayaniya. Sai ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ya ce qumu anni, to ku tashi ku bani guri, saboda yake cewa la yanbaghi indi at-tanazu, jayayya ba ta kamata a guri na a inda nake kenan, ku zo kuna ana maganganu.
Na'am. Na'am.
To zuwa dai ƙarshen hadisi ɗin.
Na'am.
To a nan kaga ibarorin da shi Bukhari a nan ya yi amfani da su.
Haka ne.
To sau da yawa wani lokacin Bukhari yakan yi akwai abin da yake na wani lokacin malamai suna da wannan ba shi kaɗai ba ma.
Na'am.
To amma akwai abubuwan da akan raba hadisi, misali ruwaya ce guda ɗaya sai a rarraba ta, sai a ɗauko.
Na'am.
Yanzu kaman Gadir, ai kaga man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu, ai kaga an ruwaito ta.
Na'am.
To amma ina sauran maganganu? Kawai manzon Allah a waɗancan a Gadir kwana ukun da aka yi ko kwana nawa ne ma aka yi dai, ya dai wuce kwana guda, amma dai kwana guda ne cikakke, kai in ma awa ɗaya ce Malam Muhammad.
Na'am. Na'am.
Manzon Allah kawai abin da ya faɗa kenan, man kuntu maulahu fa hadha aliyun maulahu. Shikenan kawai aka tara sirdin raƙuma da dawaki ya aka hau, suka hau, ya ɗaga hannun shi ya ce kawai man kuntu maulahu.
Raƙuma.
To amma wani lokacin za ka ga ita kaɗai za a rawaito, manzon Allah ya hau mumbari ya ce man kuntu maulahu.
Na'am.
Ina abin da ya zo kafin nan, me ma'aiki ya faɗa bayan nan, me ya faɗa?
Kafin wannan ɗin. Haka.
To duka babu. To akwai irin waɗannan abubuwan da za ka tsinci wannan abun a can, ka tsinci wannan a can da sauransu.
Na'am. Na'am.
To wani lokacin za ga ruwaya yakan rage wasu alfaz ɗin a cikinta, wata ruwayar yakan raba ta sai a wani gurin sai ya faɗa da hujjar cewa yanzu ba wannan maƙata ɗin, wato yanki na wannan ruwaya ɗin ko hadisin, wannan babun ba gurin ambata shi ba ne ba, sai ya yanke.
Sai ya ambata.
Ko kuma wani lokacin zai kawo ta duka.
Sai ya yanke.
Zai akwai tikirari, akwai maimaici na ruwayoyi, ya kawo ta a wannan babun dukanta, kuma a wani babun ma sai ya kawo, saboda a can tana da alaƙa da kaza wani yanki na hadisin.
Maimaici. Na'am. Na'am.
Ala ayi hal dai malamai suna da wannan.
Na'am.
To amma wasu daga cikin masu bibiya suna cewa Bukhari akwai guraren da da gangan yake irin waɗannan abubuwan domin ya khaffafa wasu abubuwan, ya sauƙaƙa abin nan, saboda maganganun da shi Umar ya faɗa a cewa inda nan ya ce ƙala Umar inna nabiya galabahul waja'u, kaga ba iya kaɗai abin da ya faɗa kenan.
Ya ambata ba.
Tunda akwai ruwayoyin da da yawa sun zo da wasu maganganun daban.
Na'am.
Kamar idan muka duba a cikin wasu ruwayoyin za mu ga Inna akwai an yi amfani da kalmar hajara, hajarar Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi, astaghfirullah.
Mm. Wa'iyyazu billah. Mm.
Sannan nan maganar galabahul waj'u da kuma wata kalmar da mutum bai kamata ya faɗe ta ba.
Mm. Ya ambata ba, gaskiya ne.
To masu bibiya sun san me ya faru, wadda ma ka faɗe ta da larabcinta wani lokacin tunda ba yarenka ba ne ba, kamar akwai nau'i na sauƙin faɗa.
Mm. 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 Na'am.
Amma dai ka fassara ta ga ma'aiki, na ba kana niyyar ka gaya wa ma'aiki ne kai ba, kana niyyar ka naƙalto abin da wani ne ya faɗa.
Mm. Mm. Na'am.
To amma duk da haka in dai zai iya yiwuwa mutum ya haƙura, to ya bar ita wannan kalma ɗin dangane ga faɗarta ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Haka ne. Mm. Mm. Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Mm.
To Malam Muhammad, a nan mun karanto ita wannan ruwaya ɗin, mu ɗauka cewa ita kaɗai ce, babu wata, babu maganar waɗancan sauran ruwayoyin ko kuma hadisai ɗin, iya wannan kawai da muka karanta.
Haka. Na'am. Mm. Mm.
To sai mu zo mu ɗauke ta mu duba mu gani.
Mm.
Ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi yana cikin tsananin rashin lafiya, sai ya zo ya ce a kawo mai abin rubutu zai rubuta.
Mm. Mm.
Na farko yanzu a nan ma'aiki duk da baya da lafiya, kuma lafiya ce wadda alama yabdu ita ce ta ƙarshe.
Mm. Mm. Haka ne.
To shin har yanzu ba manzan Allah ba ne ba? Maganar da kuka faɗa jiya, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, shin yanzu ta tashi daga kan ma'aiki a daidai wannan lokacin yanzu da ya zo ba shi da lafiya?
Mm. In huwa illa wahyu yuha. Na'am.
Ma'ana yanzu shekaran jiya ko shekarar da ta gabata ko shekaru 10 da suka gabata, wahayi yana sauka ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, sannan ana koyi da shi, sawa'un ya ce wannan ƙur'ani ne ko kuma ya ce wannan sunna ce.
Mm. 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 Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm. Na'am.
A lokacin wa ma yantiqu anil hawa.
Mm.
To yanzu fa da ya zo ba shi da lafiya, yana so ya yi wasu abubuwa waɗanda zai tseratar da al'ummar shi daga faɗawa wani abin da ya san cewa za su faɗa a ciki.
Ba shi da lafiya. Mm.
To yanzu wannan wa ma yantiqu anil hawa ɗin ta daina aiki a yanzu da manzon Allah yake cewa ku kawo min
Mm. Abin rubutu.
abin rubutu. Ko kuma a man yuti'ir rasula faqad ata'a Allah,
Mm.
ta daina aiki a daidai wannan ranar, daidai wannan lokacin.
Mm. Mm.
Ma'ana yanzu shi manzon Allah da aka aiko shi sallallahu alaihi wa alihi, akwai lokacin da ake kaiwa shikenan annabta shi ta ƙare kafin ya bar duniya.
Na'am. Mm. Mm.
Ko kuma wa ma kana li mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim.
Mm. Mm.
Ko ta daina aiki ita ma. Da dukkanin ayoyi waɗanda ba za mu iya kawo su a nan ba, Alƙur'ani a cike yake da irin waɗannan maganganun cewa abi Allah abu manzan Allah, wanda ya saɓa wa manzan Allah ya saɓa wa Allah, wanda ya yi wa Allah biyayya, afo wanda ya yi manzan Allah biyayya ya yi wa Allah subhanahu wa ta'ala biyayya.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Haka ne. Allah biyayya. Mm.
To yanzu dukkanin waɗannan abubuwan sun daina aiki yanzu, kamar mu ce expiry date ɗinsu ne ya zo. Misali annabtan ma'aiki ta yi expire shikenan yanzu daga lokacin da ya faɗi wannan maganar.
Lallai akwai alamar tambaya akan wannan.
Yawwa. To saboda haka
Na'am.
me yasa za a yi wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam jayayya akan cewa dama akwai tambayar da muka yi jiya, mutum ne ya zo zai mutu da hankalin shi da lafiyar shi da komi, yana baya da lafiya amma yana tunanin mutuwa zai, sai ya zo yake so ya wasiya, me yasa zaka hana shi?
Mm. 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 Mm.
Akwai wani abu, dole ne akwai abin da mutum baya so a rubuta wannan wasiya din a ciki.
Gaskiya ne. Mm. Tabbas.
Wannan kuma abin sananne ne, sananne ne, ya gabata.
Mm. Sananne ne tunda ya gabata an yi isharori a kansa, sannan har ma an yi sarahatan a Gadir.
Manzon Allah ba zai taɓa zuwa, yawwa, ba zai taɓa zuwa Malam Muhammad ya faɗi saɓanin abin da ya faɗa a baya ba.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Tun da dama ya yi shimfiɗa tun daga farko, yana ta faɗa, yana mawaƙif da yawa Gurare da yawa wanda ma'aiki ya zo ya tabbatar da wannan maganar, ko a aikace ko kuma a baki a magana.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am.
To yanzu da ya zo zai, tunda ana maganar ba ana cewa zai rubuta wata wasiya ce akan dukiyar da ya bari ya za da ita, raƙuma, ba duk ba wannan magana ce.
Mm.
Yana da kanshi ya faɗa ba za ku ɓace ba.
Haka ne. Mm.
Ya ni ba za ku ɓace ba, menene abin da yake da alaƙa da menene da alaƙa da addini ne, ba abin da yake da alaƙa da wannan duniya ɗin ba ne ba.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Tabbas.
Abin da yake da alaƙa da addini ne. Waye ya fi kowa sanin addinin nan?
Haka ne. Shi ne.
Shine wanda ma'aiki ya tarbiyyantar da shi dama a dan haka tun daga farko har ƙarshe.
Mm. Haka.
To aka dai yi jayayya Malam Muhammad,
Mm.
tambayan mu ta farko kenan akan cewa da manzon Allah ya ce a bashi littafi abin rubutu ya rubuta, shin yanzu da za a tsaya har ma ana cewa wani ya ce a kawo ko kada a kawo, shin yanzu umarnin shi ya tashi?
Na'am. Mm. Mm. Haka.
To sannan da aka ce ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi a rashin lafiya ta yi tsanani
Mm. Mm.
gare shi, saboda haka kada a kawo abin rubutun nan.
Mm. Mm.
Tunda akwai wata ruwa da take cewa a cikin mutanen akwai abin da yake wanda suke cewa ku kawo manzon Allah ya rubuta muku, wasu kuma suna faɗin abin da shi Umar ya faɗa.
Mm.
Ma'ana an rabu gida nawa?
Na'am. An rabu gida biyu haka, da masu cewa a kawo da kuma wanda suke cewa a'a.
Gida biyu, wasu tare da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, yawa da masu cewa a'a ɗin kada a kawo ɗin.
Mm. Na'am.
To yanzu a nan
Mm.
da aka ce galabahul waja'u ko waja'u,
Mm. Mm.
shi
Mm.
idan muka ce yanzu wane tsananin rashin lafiya ta dame shi, saboda haka yanzu dai kawai khulasa Malam Muhammad wannan maganar da yake faɗa ba na son in faɗi ibara ɗin, amma dai a taƙaice wannan maganar da yake faɗa yanzu ba hujja ba ce ba.
Mm. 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 Na'am.
Yanzu mu yi amfani da istilahi na usul fiqh.
Gaskiya ne. Mm. Mm. Na'am.
Yanzu wannan maganar ba hujja ba ce ta ma'aiki a daidai wannan halin na tsananin rashin lafiya da yake.
Haka. Mm. Haka.
To shikenan yanzu mu ƙaddara cewa yanzu maganar shi ba hujja ba ce ba.
Mm. Na'am.
A baya
Mm.
ai ma'aiki ya ce ya faɗi wasu abubuwa waɗanda yake cewa idan kuka yi riƙo da su ba za ku ɓata ba, ko na bar muku nauyaya guda biyu ko abubuwa masu ƙima guda biyu, cewa in kun yi riƙo da su ba za ku ɓata ba, ko su ne mi kitabullah ko kitaballahi wa itrati ahla baiti, littafin Allah da kuma iyalina.
Haka ne. Ba za ku ɓata ba. Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Ahlul Baiti. Na'am. Mm.
To yanzu wani zai ce a ai littafin Allah da sunna, tunda wani baya son ma ya karanta wannan hadisin kitaballahi wa itrati, in ma an karanta dai ka san dai tawilin da za a yi cewa ai ana so ne a kula da su, a so su da muhabba, irin da yanda aka yi wa hadisin Gadir tawili.
Mm. Na'am. Haka. Mm. Aka yi ma Gadir. Mm.
To kaddara ma wa sunnati din ma yake ya faɗa, bai ma faɗi wa itrati din ba.
Na'am. Mm.
A lokacin da ya faɗa, me yasa ba a ce wa ma'aiki
Mm.
hasbuna kitabullah kaɗai ba? Yanzu da kai ma'aiki da ka zo ka ce na bar muku na wayaya guda biyu in kun ba za ku ɓata ba, me yasa a lokacin ba a ce wa ma'aiki a'a iya littafin kaɗai za mu ba,
Mm. Mm. Mm.
banda sunna ɗin, banda sunna ɗin, me yasa ba a faɗa ba?
Sunna. Mm. Mm. Haka.
Kaga shi ma nan wata tambaya ce yawwa, wanda in dai wannan maganar gaskiya ce hasbuna kitabullah, to a can ma'aiki in a nan ka ce rashin lafiya ce ta sanya shi yake faɗin waɗannan maganganun, to amma a can ai lafiyar shi ƙalau ko?
Shi ita ma wata tambaya ce mai zaman kanta a nan gurin. Mm. Mm. Na'am. Mm. Tabbas.
Ba rashin lafiya yake ba, ba komai ba, ya faɗa ya maimaita ya maimaita kitaballahi wa itrati ko kitaballahi wa sunnati, wanda ko ina kowanne ma ka faɗa maganar da ɗaya ce.
Haka. Mm. Mm. Na'am. Haka ne.
To a can in a nan ba hujja ba ce, a can ba hujja ba ce ba.
Mm.
Yanzu wanda ya zo ya ce maka ma'aiki ka zo baka da lafiya, mun san za ka bar duniyan nan, to mu yanzu kawai littafin Allah ya wadatar da mu.
Mm.
Yanzu ai ya saba da waccan maganar ta ma'aiki da ya ce kitaballahi wa sunnati din da kai imani da ita,
Mm.
ko ba haka ba ne ba?
Haka ne.
Yawwa.
To saboda haka nan tasa'ulati ne waɗanda suke zuwa, wanda dole ne ma'abuta ilimi su yi dukka kuma su faɗa wa al'umma magana ta gaskiya.
Mm.
Na magana tana da nauyi. Ba zan manta ba, akwai bawan Allah a cikin malamai da ya zo ya yi wannan magana ɗin akan wannan mas'alar wasiya ɗin.
Mm. Na'am. Mm.
To aka yi masa hujumi, aka dinga kafin awa 24 ta zagayo an ta yi masa raddi da kaza, ana nema ma dai a tada ƙura.
Na'am. Mm. Haka ne.
To kuma inda Allah subhanahu wata'ala ya taimaka, da ya zo ya sake dawowa, sai ya zo ya sake maimaitawa, ya ma faɗi wasu maganganun da bai faɗa a baya ba, cewa ai Musa ka yawa muke, saboda shi a nan ya ce wane ya yi kuskure ne.
Mm. Mm.
Wannan da ya ce wa manzon Allah ɗin hasbuna kitabullah ko kuma galabahul waja'u ko kuma waɗancan sauran maganganun, wannan ya ce wane ya yi kuskure.
Mm. Mm. Haka ne.
Amma da ya dawo yake cewa gaya wa ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wannan magana ɗin
Mm.
ta yi hukuncinta, wannan hukunci ne na fita daga addinin musulunci.
Tabbas.
Saboda shugaba ne, ma'aiki ne, wa ma yantiqu anil hawa ne ya zo yake magana, shi ya kawo maka.
Haka ne. Yake magana.
Wai Malam Muhammad, menene ma'aiki zai rubuta a ranar nan?
Mm. Mm.
Ba wasiya ba ce ba?
Wasiya ne.
Kai yanzu kai ne zaka shakhasa wa manzon Allah, ma'ana kai ne zaka bayyana ka warware, ka fi manzon Allah sanin abin da yake so ya zo da shi.
Mm. Mm.
Waye ya zo da Qur'anin da kake cewa hasbuna kitabullah?
Mm.
Ba shi ya zo da shi ba? Shi ya gaya maka ai kimar littafin, ko ba haka ba ne ba?
Mm. Haka.
Kimar Qur'anin da matsayin shi, magana Allah ce da sauransu.
Mm.
To yanzu in ya zo maka da wani abun kuma ya ce maka wannan abun ma ya mafi Qur'anin, shi ma magana Allah ce amma ta mafi Qur'anin, tunda ai mun san a maganganun Allah ai akwai Qur'ani kuma akwai hadisul qudsi ko?
Mm. Haka. Haka ne.
Amma mi hadisul qudsi yana da bambanci da Qur'ani ta ɓangare kaza, ta ɓangare kaza, ta ɓangare kaza.
Mm.
Wannan ana ibada ake da shi, ana sallah da shi, wannan ba a yi wannan, amma duka magana Allah ce.
Mm. Mm. Mm.
Amma wannan Qur'ani shine martaba ta farko.
Tabbas.
To in manzon Allah ya zo ya ce maka kuma ga wani abun wanda shi kuma ya mafi Qur'anin, zaka karɓa ko ba za ka karɓa ba?
Mm. Mm. Ya zama dole a karɓa.
Dole ka karɓa, saboda ai dama shi ya zo maka da Qur'anin daga wurin Allah subhanahu wataala.
Mm. Shi ne ya zo da shi sosai tabbas.
Ka yadda ka ga mu'jizoji da sauran abubuwa da haske da ka gani da shari'a ka bi.
Mm. Mm. Mm.
To kuma yanzu sai ya zo da wani abun kuma.
Mm.
Yanzu littafin Allah in an ka ce ya wadatar mu, ma'ana in mun bi shi shine in mun bi ba za mu bata.
Mm. Mm.
To shi ko manzo Allah yana so ya kawo maka wani abun wanda a daidai nan gurin shi manzo Allah ya san matsayin me yake so ya faɗa ana.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Sannan bayan haka wani abin mamaki, shi wanda yake faɗan wannan magana, shi da ya zo mutuwa fa sai da ya yi wasiyar.
Barakallah Malam Muhammad, barakallah.
Mm.
Kaga kenan ita wasiyar ta ma'aikin ce ba a so.
Mm. Haka ne.
Tunda kai yau ni da na zo na ce ba za mu bin manzon Allah ya rubuta ba saboda baya da lafiya da sauransu.
Mm. Mm. Mm.
To ni kuma yanzu da na zo zan mutu, me yasa ni kuma ni ma zan yi wa wani wasiya?
Ni kuma zan yi. Akwai alamar tambaya.
Yawwa, kaga me bambancin wasiyarka da wasiyar ma'aiki?
Mm. Mm. Haka ne. To insha Allahu dai gashi mun ɗauko bayani kuma lokacin zuwa hutu ya yi. Insha Allah za mu ɗan je hutu, muka dawo sai mu ɗora. Muna godiya sosai.
Masha Allah.
Insha Allah masu kallon masu girma, za mu je hutu rabin lokaci, idan muka dawo za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za a dakace mu. Alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci. Insha Allah mun dawo kamar yadda muka ambata, za mu ɗora daga inda muka tsaya, da fatan za a ci gaba da kasancewa tare da mu. Har gafarta malamin da gare ku.
To masha Allah Malam Muhammad. Kafin mu tafi muna magana akan shi wannan hadisi ɗin wanda yake cike da matsaloli da kuma tifka da warwara, musamman in ka shiga duniyar makarantar sahabbai, wato makarantar Ahlus Sunna kenan.
Na'am. Mm. Haka.
To wannan hadisi da maganganun da suke a ciki da dukkanin abin da yake da alaƙa da shi da littattafai da malamai suka rubuta, Shi'a da Sunna suna da yawan gasken da sai dai mutum kawai ya shiga ya karanto abin da zai iya karantowa ya fito, amma suna da yawan gaske saboda rigima ce.
Mm. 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 Haka. Mm.
Rigima ce tsakanin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi da wasu daban.
Mm. Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Haka.
To wannan zai zo ne zai yi rubutu don ya kare ma'aiki kuma ya nuna cewa abin da aka yi wa ma'aiki a Wannan lokaci ɗin bai yi ba.
Mm. Mm.
Wani kuma zai ga a'a, shi sai ya ƙare, shi ma zai zo ya ɗauki alƙalami ya yi rubutu ya kare abin da yake so ya ƙare. To wannan kenan dangane da inda aka ce wa ma'aiki galabahul waja'u.
Wa billah.
To shin abin da ya faɗa a lokacin da ba rashin lafiya yake ba hujja ne ko ba hujja ba ne ba? Wannan hujja ne, kowa ya sani.
Na'am.
Tunda a baya ya ce kitaballah wa itrati ahla baiti ko kitaballah wa sunnati, to a can a baya ya faɗa, amma yanzu duk wanda ya zo ya ce iya kitabullah kaɗai, to kaga ya saba wa ma'aiki a mawaƙif da dama, a gurare da dama na rayuwar ma'aiki da kuma bayani da yake wa al'ummarsa na akan addini. To shikenan, yanzu mu ƙyale wannan nukta ɗin ta batun cewa hujja ce a nan ma'aiki ya tashi daga annabi ko kuwa yana nan har yanzu a matsayin annabi, sannan ita'a, mu yi masa biyayya da ta'a har yanzu wajibi ce ko kuwa. To ala ayi hal, a jiya muka ce mun faɗi sami'na wa ata'ana
Da kuma sami'ina Na'am.
wa asaina. To akwai, kaga sami'na wa ata'ana ba ta da matsala.
Haka ne.
Alhamdulillah. Sami'na wa asaina tana da matsala. Ka ji amma ka saba. Ma'aiki ya ce ku zo mun da abin rubutu a nan, to ba za mu ma iya kamanta shi da sami'ina wa asaina ba.
Na'am.
Yanzu a nan la nasma wa la nuti'u ne. Ba ma za mu ji ɗin ba ma, ballantana ma kuma mu yi biyayya. To kaga an samu An samu yawa, an samu matsala ba karama ba, wadda kuma matsala ce wadda dukkanin mai bibiya tarihin musulunci da tahalilin shi da dukkanin abin da yake da alaƙa da addini ya san daga nan matsalar al'ummar musulmi ta fara.
matsala.
Har yanzu ba ta ƙare ba, kamar yadda muka faɗa jiya.
Haka.
To wannan kenan. Yanzu to mu dawo magana akan hasbuna kitabullah. Hasbuna kitabullah me take nufi? Tana nufin cewa littafin Allah ya isar mana, in muka bi shi ba za mu ɓata ba. Shi yasa ma lokacin da shi Umar ya zama shine khalifa, ya tattaro hadisai ya ƙona su cewa kada littafin Allah yawa.
ya ƙona su,
To amma tambaya, hakikatan shi kanshi ma'abucin wannan makula din ta hasbuna kitabullah, shi kanshi ya tsaya a kanta? Ma'ana bai yi aiki da komai ba sai da littafin Allah kaɗai, ko kuma a ya yi aiki ɗin da maganar ma'aiki da ma maganar wasu? Ya ishe mu misali, akwai abubuwa da yawa a lokacin da yana kalifanci suka faru wanda ya nemi taimakon Imam Ali alaihi salam. Ba ma maganan manzan Allah ba, duk da namu shi ma Imam Ali in ya zo maganan manzan Allah zai gaya, amma shi ta faku a wurinsa.
hadisi,
Mun san Imam Ali alaihi salam ya warware musu matsaloli da yawa. To a nan in iya kitabullah ne, Imam Ali in ya zo kawai daga kitabullah yake warware musu matsala, ko kuma ma mafi yawanci, ko kuma duka ma gaba ɗaya maganganun manzan Allah ne da kuma shi ilimin da Allah subhanahu wataala ya bayar Imam Ali. Kaga kenan hasbuna kitabullah iddi'a ne, magana ce ta iddi'ai. Ma'ana yanzu na faɗe ta, amma za ta aiku, za ta aikatu a aikace? Ba za ta aikatu Tun daga lokaci yanzu ita maganar hasbuna kitabullah din ita akan kanta, ita ma kitabullah ɗin ce, ai magana shi ce ko maganar Umar ce ai, ko ba haka ba?
ba. Za ta aikatu ba.
To duk abin da ba littafin Allah ba ya isa mana, to ita ma yanzu wannan maganar ba ta cikin littafin Allah, saboda haka ita ma a yadda ita a gefe. Tun ma daga farkon ita akan kanta ma hasbuna kitabullah din.
Tabbas.
Sannan huɗuwa ta farko da aka fara yi a Sakifa ta naɗa khalifa, kitabullah ne. Wani zai iya ce maka eh, aiwa amruhum shura bainahum.
To a nan amruhum shura bainahum wani al'amari ne zai zama shura tsakanin al'umma. Zaɓar wanda zai zauna a kujerar ma'aiki ya ci gaba da shiryatar da al'umma shine za a yi shura akan shi, ko kuma wani al'amari ne daban.
Haka.
Sannan in ma amruhum shura bainahum din ne, ai akwai waɗanda ya kamata a su shiga cikin shura din ba su shige ta ba.
Haka.
Kaga kenan ita ma a nan ba kitabullah ba ne.
Haka. Sannan ƙari akan haka, algafarta malam. Shi wannan da yake magana cewa littafin Allah ya ishe su, ta ya hakan zai yiwu bayan cewa a wasu guraren shi hadisi ɗin shi ne ke fassara ma wasu daga cikin ayoyi ɗin?
Eh, sosai kuwa.
Misali, ayar Alkur'ani ta ce a tsaye da sallah, amma ba ta bayanin shin wannan sallar misali azahar raka'a nawa za a yi ba, la'asar raka'a nawa za a yi.
Na sosai ƙwarai kuwa.
Hadisi ne ya zo ya bayyana, ya ce gashi azahar raka'a huɗu za a yi, la'asar raka'a huɗu, magariba raka'a uku.
Ƙwarai da gaske.
To kun ga babu yanda za a ce wai an raba wannan hadisi da Alkur'ani.
Yawwa, yawwa, yawwa. Shi yasa kaga yanzu ta'ayidan akan maganar Kamalan Muhammad, yanzu hasbuna kitabullah ɗin nan inda ta inganta, wane ne yanzu akan al'ummar musulmi yake tafiya a daidai?
Mm. Mm. Na'am. Mm. Mm.
Shine Qur'ani, yan Qur'ani ko Qur'aniyun.
Mm. 'Yan Ƙur'ani, 'yan Ƙur'aniyan.
Yawwa, su dama su duk da su ma ba za su iya takaita akan Qur'anin ba.
Mm. Mm. Ba zai yiwu ba.
Eh, amma fardan ne yanzu a ce muƙaddara ne cewa eh da gaske sun tafi akan daidai,
Mm. Haka ne. Mm. Na'am.
kuma suna iya ɗabbaka iya Qur'anin kawai, to da su ne suka fi cancanta su zama musulmin ƙwarai a wannan zamanin namu, saboda su sun ce ba ruwansu da komi sai kawai littafin Allah.
Mm. Mm. Gaskiya ne. Sai Ƙur'ani kawai.
Saboda haka yanzu kai Qur'ani ya ake sallah daga Qur'ani, kaga zai shiga ya dudduba ya gami zai iya fahimta, sai ya zo ya ce wannan ita ce sallar Qur'ani.
Mm. Mm. Mm.
Amma ba dai wannan wadda ma'aiki yayi sharhinta, yayi bayaninta, ka takbiratul ihrami, wannan qira'a, ruku'u, sujada da sauransu, adadin raka'o'i, lokacin sallah.
Mm. Ƙira'a, ruku'u, sujjada, adadin raka'o'i ɗin. Mm.
A Qur'ani lokacin sallah uku aka faɗa:
Sosai. Mm.
Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr.
Mm.
Aqimis salata liduluki shamsi ila ghasaqil layl, duluki shams, ghasaqil layl, sai qur'an al-fajr.
Mm. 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 Mm.
To ina sauran, ina aka samu sauran bin?
Mm.
A cikin ruwaya ne, cikin maganganun manzon Allah ne, shi yayi bayani, ya gamsar da al'umma, ya koya mata, kuma ya tafi ya barta a haka tana yi.
A cikin ruwaya tabbas. Ya warware ya sosai, ya yi bayani filla filla. Tabbas.
Ka gani?
Mm.
Kaga kenan yanzu in a kan wannan makula din ta hasbuna kitabullah, duk wannan abin da ake duk ba daidai ba ne ba.
Mm.
Aikin haji,
Haka.
ya ake aikin haji daga farkon shi zuwa ƙarshen shi, duk ma'aiki da shi ya zo ya bayyana.
Mm. Tabbas.
Akwai abubuwa da yawa kuma ba za ka iya fito da su daga cikin Alƙur'ani ba.
Tabbas. Sai an koma zuwa ga.
Yawa, ma'abuta wanda aka yi wa hidabi da Ƙur'ani aka saukar masa shine zai iya fito da shi.
Mm. Haka ne.
Shi yasa ma ya fito da su din.
Sosai.
Ka gani?
Mm.
To wannan kaga maganar hasbuna kitabullah, la ma'abucinta wala al'umman musulmai suka wadatu da ita kuma suka gamsu cewa eh da gaske hasbuna kitabullah.
Mm. Tabbas.
Na'am, za a zo a ce maka ai wancan lokacin kada Ƙur'ani ya haɗu da maganar manzon Allah, amma bayan nan da aka tabbatar da Ƙur'ani ya haɗu ya yi kaza an bambance, to daga baya an zo ana tadwini, ana faɗin hadisan manzon Allah bayan an manta da su, yanzu kuma aka zo aka ce a zo.
Mm. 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 Mm.
Shi yasa in mutum ya koma akan mas'ala ta yanda aka rubuta hadisi zai ga abin al'ajabi.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
A gani?
Mm.
To saboda haka ba su yi aiki, la su suka yi aiki da ita, wala shi ma'abocin ita wannan magana ɗin ya iya ya tsaya iyakanta ya yi aiki da ita.
Mm. Ya tsaya a kanta. Mm. Kun ga wannan magana a taƙaice za mu ce batila ce, ba ta da wani tushe.
Eh, batila ce malam, ba ta da asali, ba ta da asasi.
Mm.
In kitabullah ne, duk abin da ba shi ba to ita ma ba kitabullah ba ce ba.
Tabbas. Mm.
Kamar yadda ka zo ka ce abin da ma'aiki zai zo ya rubuta baya cikin Ƙur'ani, to Ƙur'ani ya isar maka, to kai ma wannan magana taka ba ta cikin Alƙur'ani mai girma.
Haka. Mm. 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 Gaskiya ne. Kuma tarihi ma ya ambata shi kansa fa da yake wannan maganar bayan wato ya zo ya ƙirƙiro wasu abubuwa da yawa waɗanda a lokacin ma'aiki ɗin ma babu su.
Eh, akwai abubuwa da misali kaman hadisin muta'atani misali kanata ala ahdi rasulillah wa ana anha anhuma wa aqibu alaihima misali, wanda sun kasance a lokacin ma'aiki amma ya ce ni na haramta su kuma ina yi uquba ga dukkanin wanda ya yi.
Ya sussunnanta wasu abubuwan sosai. Mm. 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 Mm.
Ala ayi hal, duk da Musulmi ba su yi iltizami da wannan abubuwa ɗin ba.
Mm. Ba su yi sosai haka ne. Mm.
To ala ayi hal, abin da muke so a nan mu nuna shine ma'aiki yana cikin wannan hala ɗin ta rashin lafiya, ga abu yana so ya gabatarwa da al'umma shi wanda zai taimaka musu kuma za su dawwama, musamman shi wannan ɓata ɗin da ma'aiki yake magana cewa ba za ku ɓata ba.
Mm. Na'am. Rashin lafiya. Mm. Ba za su ɓace ba. Mm. Za su dawwama kan shiriya. Mm.
Ya'ani idan ma'aiki bai rubuta, ma'ana idan ba a rubuta ba an ɓata.
Mm. Gaskiya ne.
To me ɓatan nan?
Mm.
Kaga ai musulmai suna sallah, suna zakka, suna aikin haji, suna kaza, sun yi imani da sauran abubuwa.
Mm. Haka. Mm. Mm.
To amma tun da ma'aiki bai samu damar rubuta musu abin da in sun bi ba za su ɓata ba, sai dai in dawowa suka yi suka bi abin da dama ya riga ya faɗa, sun kuma san shi ne zai tabbatar a wannan su bi wannan abin, shi ne ba za a ɓata ba.
Mm. Mm. Haka. Mm.
To ka san wani lokacin mutum yawa yana damun shi, mutum sai ya ga yanzu duk yawan musulman nan a ce duk ɓatattu ne misali.
Mm. Mm.
Shi kuma al'amarin Allah ba haka yake ba.
Gaskiya ne.
Yanzu misali masihawa ba sun fi mu yawa ba a duniya, ba sun fi musulmi yawa ba.
Mm. Haka.
Amma yanzu duk yawansu, duk wannan yawan da duk shekarun nan da suka yi akan wannan aƙidar,
Mm.
yanzu sai ka ce shi kenan yanzu wannan abin daidai ne. Ya za a zo a ce duk wannan shekarun da duk kuma duk yawan waɗannan mutanen
Ba zai yiwu ba. Mm. Ba zai yiwu ba kam.
ba zai yi ba. In dai yawa ne shi ne yake mai da abin da mutane suke tafiya a kai ya zama ingantacce, to da al'umma da yawa a duniya da suka fi mu yawa sun fi mu tafiya akan daidai.
Mm. Mm. Haka.
A gani?
Mm.
To wannan ma'aiki yana cikin wannan yanayin, ga al'amari musulmai sun rabu gida biyu, ga kuma abin da aka zo aka gaya wa ma'aiki.
Mm. Mm.
Daga ƙarshe aka yi ikhtilafi mai tsanani a gaban ma'aiki, wanda wannan yana nuna maka cewa da gaske wannan maganar inda salima ce, ba ma'ana da ingantacciya ce, ta inganta a gaya wa ma'aiki, da ba za a yi wannan rabon gida biyun ba.
Mm. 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 Na'am. Mm. Tabbas.
Kaga kenan wasu sun yi idrakin irin munin ita hana ma'aiki ya rubuta wannan wasiya ɗin.
Mm.
Shi yasa ma suka dage ɗin a kawo.
Na'am.
To tunda aka riga aka rabu ɗin nan, ma'aiki ya riga ya sani.
Mm.
In ma yanzu misali zai ce to ku yanzu waɗannan wanda kuka yadda a kawo ɗin ku kawo
Mm. Mm.
in rubuta, ku ku kawo, ku ƙyale waɗannan.
Mm.
To ka san wannan saɓanin sai ya kai ga wala Allah ƙila ma sai an yi faɗa a gurin wannan.
Haka.
Wani kamar yadda a gurare da yawa an yi irin waɗannan abubuwa ɗin, wanda insha Allah in muka zo wasu abubuwa musamman magana akan abubuwan da suka faru a Saƙifa, mun iya mu iya kai akan wannan mas'ala ɗin, to za ga irin abun da to ta iya yiwa wani lokacin da wani ma zai je ya ɗauko wa ma'aiki ɗin ya kawo, wani ma zai ƙwace ƙila in ma abin yagawa ne ko na karyawa ne ko na zubarwa ne ma ƙila ya zubar da.
Haka. Mm. Na'am. Mm. Mm. Haka.
A gani? To saboda yawwa, to saboda haka shi kuma ma'aiki tun daga abin da ya gani shi dai dama ya riga ya san ya faɗa a baya.
Ko a yi kashe-kashe ma. Mm. Gaskiya ne.
To mai hankali kuma mai bibiya mai sanya bi abin da ma'aikin yake faɗa ya san dama menene abu kaza ne, kuma zai nakaltarwa mutane.
Mm. Haka.
Shi yasa a cikin Gadir yake cewa falyuballighu ash-shahidu minkumul ghaiba, falyuballigh ash-shahidu minkumul ghaiba.
Mm. Na'am.
Ko wannan haditha din da abin da na faɗa na tansibin Imam Ali a wannan rana din, wanda yake a nan ya isarwa wanda baya nan.
Mm. Haka ne. Mm. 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 Ya isar ma wanda baya nan. Mm. Ya sani.
Tunda dama kamar yadda muka faɗa jiya, dama wakilai ne na gurare daban-daban suka zo mabambanta.
Na gura haka mabambanta.
Saboda haka wanda yake a nan yanzu ya gaya wanda baya nan, shikenan.
Mm. Haka ne. Mm.
To saboda haka za su an faɗa ɗin kuma alhamdulillah ya isarwa al'umma.
Haka.
Wanda yake so ya bi yana nan a cikin littattafai, hatta littattafan da mutum ya yi imani da shi yana nan.
Mm.
Illa iyaka kawai in mutum ba mai bincike ba ne wannan, ko kuma shi tunda akwai wanda Allah ya bashi dama ya samu tafarrugi ya zama malami ko yana iya bincike da kanshi.
Mm. Mm. Mm.
Akwai kuma wanda ba zai, tunda ba zai yi ba al'umma dukkaninsu gaba ɗaya su zo sai sun zama malamai ba.
Ba zai yiwu ba haka.
To yanzu kaga waɗannan wanda suka zama malaman suke iya bincike, suke iya gano abin da ke cikin littattafai da kansu.
Mm. Mm.
Kaga wazifarsu ne, aikinsu ne su ɗauki wannan amanar su gaya wa al'ummar da su kuma ba sa iya bincike da kansu.
Mm. Tabbas.
Saboda wannan nauyin nasu yana kan waɗannan mutanen.
Mm. Tabbas.
A gani? To saboda haka da aka yi saɓani, Kaga ya ce musu to ku tashi daga nan.
Mm.
Kaga tun daga nan ya nuna maka cewa ma'aiki bai ji daɗin wannan al'amari ɗin ba.
Mm. Haka.
Cewa yana magana na farko an hana, kuma an zo ana rigima ko kuma ana maganganu na za mu iya cewa hayaniya da hatsaniya da sauransu.
Mm. Na'am.
To kaga shi ya sa ma ya ce ku tafi daga gurina saboda bai kamata a ringa yin jayayya a inda nake ba.
Mm. Daga inda nake. Mm. Haka ne.
To kaga akwai wani hadisin da yake cewa la yanbaghi inda nabiyyin tanazu.
Mm. Na'am.
Kaga ko indi ko inda nabiyin.
Mm.
To kaga in a nan inda nabiyin ɗin da ya ƙara tabbatar musu cewa har yanzu fa ni annabi ne ba.
Tabbas.
La yanbaghi inda nabiyin tanazu.
Mm. Haka. Har yanzu annabi ne.
Ka gani har yanzu ni annabi ne.
Mm.
Ma damar ban duniyan nan ba, saboda shi ita annabta ai ba yinta ake a ce yanzu an turo mutum kuma ya gama isar da saƙo insha Allah bayan shekara 5 10 shikenan yanzu ya tashi daga annabi.
Mm. Ba haka take ba.
Yawwa, ba haka take ba.
Ba mulki ba ne.
Ba mulki ba ne. Tun fil azal Allah shi ya zaɓe su.
Mm. Haka ne.
Yawwa.
Mm.
Allahu yastafi minal mala'ikati rusulan wa minan nas.
Mm. Na'am.
Ko Allah shi yake zaɓa, shi yake zaɓan manzannin shi daga mutane daga kuma mala'iku.
Mm. Na'am.
Saboda haka a nan kaga ma'aiki bai ko ba za mu ce bai tahammuli ba.
Na'am.
Ya yi tahammuli tun da maganar da ya faɗa shine kawai ku tafi.
Mm. Haka ne.
Shikenan kawai ku ce.
Mm.
To kaga su suka tafi, waɗanda za su zauna kuma wanda dama su suna kula da ma'aiki ne suka ci gaba da zama.
Mm. Mm. Haka.
To ni abin da yake bani mamaki shine duk lokacin da abu ya samu tsakanin ma'aiki da wani, to ba za ka ce wai musulmi baya son ma'aiki ba.
Na'am. Mm. Mm.
To amma tsananin san da yake wa wancan mutumin da suka saba da ma'aiki tana sanya shi har ya je ya gaya wa ma'aiki maganar da bata dace.
Mm. Wa iyazu billah.
Tunda akwai wanda na je yana magana akan wannan matsala ɗin, yana cewa shi ai alhamdulillah, wannan ba mutum ɗaya na ji ba, na ji mutum biyu, ɗaya daga cikin manyan malaman sunna ba a Najeriya ba, ɗaya kuma a Najeriya, yana cewa alhamdulillah da Allah ya sanya shi wane ya hana ma'aiki rubuta wannan wasiya ɗin.
Mm. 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 Malamai. Mm. Mm. Na'am. Mm. Wa iyazu billah.
Da ma'aiki ya rubuta wannan wasiya ɗin da ya rusa addinin gabaki ɗaya.
Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ka gani?
Wanda ya zo da addinin, ya zo da shari'a, ya fitar da mutane daga ƙangin jahilci da zamanin jahiliya zuwa ga addini, ma'asumi kuma daga Allah, Allah ya katange shi daga dukkan wani nau'i na kuskure ko mantuwa, amma a ce wai kuma zai rusa addini.
Yawwa, shi ya zo da shi cikin hankalin shi Malam Muhammad. Allah subhanahu wata'ala ta'ayidan akan wannan magana ta ku yana cewa wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha.
Mm. Tabbas.
Suna gab da fadawa ramin wuta, rami na wuta, amma Allah subhanahu wata'ala ya turo musu wanda zai tseratar da su.
Mm. Na'am. Mm. Tabbas.
Wanda mun sani ma'aiki lokacin da ya zo Makka, lokacin da aka aiko shi, da tun ma kafin a aiko shi, mun san a wane irin yanayi ake rayuwa
Mm. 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 Sosai. Asarar jahili.
a wannan gurin.
Mm.
Sannan bayan zuwan ma'aiki da imani da al'umma suka yi, da ma'aiki kuma ya samu damar kafa hukuma.
Mm. Mm. Mm.
Ba kowane ma'aiki ne yake iya kafa hukuma ba, amma ma'aikin Allah, Allah ya ba shi wannan dama ɗin har ya kafa hukuma.
Tabbas. Ya kafa. Haka. Mm.
To mun ga irin yadda aka samu canji, ana kallon yamma aka juyo ana kallon gabas.
Gaskiya ne. Mm. Tabbas.
Ka gani? To amma dukkanin waɗannan abubuwan da ya yi ɗaya bayan ɗaya, dukkanin shi bai kai wato gabaki ɗayan shi zai zo ya rusa shi saboda wannan wasiya ɗin.
Mm. Na'am. Mm.
Yanzu tsakanin ma'aiki fa ba ma wai da irin su Abubakar ko Umar da sauransu.
Mm. Mm.
Kaga mutum yana kare su har ya gaya wa ma'aiki magana da bai kamata ba. Hatta Bukhari ɗin nan, mai littafin Sahihul Bukhari, hatta akan kare shi za su iya gaya ma'aiki. Ko yanzu akan misali ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi, wal iyazu billah, wa innaka la ala khuluqin azim, amma yana biyan buƙata a tsaye ko?
Wa iyazu billah.
To yanzu akan ka ce ba haka ba ne ba.
Ka ce hadisin bai inganta ba.
Akalla ka ce iya ba ma wai sahabin da ya ce ya ga ma'aikin ba fa, ba silsila waye tabi'ai da su kawai iya Bukharin ka ce wannan hadisin ba ma wai irin ko ka ce yana sane ya ruwaito shi dan ya ciwo ma'aikin mutunci ba, dukkan kyautata mai tsammani.
Ba silsilar sanad ɗin ba.
Ka ce kawai kuskure, kuskure kawai Bukhari ya yi ruwaito wannan hadisin daga wajen raunana ko kuma masu ƙirƙirowa ma'aiki hadisan ƙarya su jingina masa. Shikenan yanzu wannan abin ya ishe ka, ya ishe a kafirta ka a fitar da kai daga addini, a zage ka Ƙila ma za a iya cewa ma jinin ka ma ya halasta.
sosai, Daga addini sosai. Wanda kuma mutum ba zai so a jingina ma wani nasa haka ba, misali mahaifinsa ko limamin garinsu ko shi kansa, ba zai so a jingina mashi ba.
A ina? Ko shi kanshi. A gani, Yanzu na ce ustazuwa ne.
Amma an jingina ma annabi sai su ce ba komai.
Sai yanzu in ka zo masallaci, masallacin ustazuwa ne, ka zo ka ce kafin ya ƙara so ƙila ana ta jira za a yi sallah, sai ka zo ka shigo, A wani ina malam, ina ka baro, kila an saba ganin ku ko da yaushe tare kuke shigowa, sai ka ce yana bayan kangon nan, yana nan yana fitsari a tsaye, a samu wani da Allah cikin ku ya kai mai buta da ruwa ya yi tsarki, zai yi alwala ya zo bi sallah.
Jiran limami ya zo.
To za su ce wannan kawai ƙarya kake, ka zo dai ka ci wa malamin mu mutunci ne.
Haka.
Ba su yadda ba.
Tabbas.
A gani in ko suka gani za su ce to wannan ba mutumin kirki ba ne.
Sosai. Daga ranar sun daina bin shi sallah.
Daga ranar wani ya daina bin shi sallah. Musamman mutanenmu da suke da dattijantaka da dattako da wajen ɗabi'un ƙwarai da wannan, wani dattijan ko hula ce bai ganka da ita ba, ba zai bi ka sallah Malam Muhammad.
Tabbas. Sosai. Ba zai bi ka sallah ba sosai.
A wajen shi wannan ya saba wa muruwa.
Sosai.
Zaka kana liman kuma ya zama ba ma hula a kanka.
Kanka a buɗe.
A ga da kaga baya cikin sharuɗan sallah.
Ingancin sallah.
Ka gani? Amma mi saboda tsantseni da taka tsantsan na mutanenmu da kuma yanda suka ɗauki addini da kuma yanda suka samu tarbiyya daga wurin manyan malamai masu tarbiyya.
Haka.
To kaga ba za su taɓa yadda da wannan ba. Amma in aka samu wannan saɓanin tsakanin wani da ma'aiki, sai ga an goya wancan baya.
Wa iyazu billah.
An gudu. Kuma in ka zo ka mutum ya ta gaya ma sunna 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 wa sunnan manzon Allah. Amma kuma idan mutum ya zo yana gaya wa ma'aiki magana, ka zo kana so ka kare ma'aiki, wancan ɗin ba zagin shi kai ba, ba suka shi kai ba, abin da kai kawai ka nuna wannan kuskure ne.
Haka ne.
Bai kamata a gaya wa ma'aiki wannan ba.
A jingina shi ga manzo ba.
To amma ka taro faɗa, Malam Muhammad.
Sosai.
Ka gani? To waɗannan abubuwan suna nan suna maimaituwa da kamar wajen mas'alar inda ake dole sai an saka iyayen ma'aiki a wuta ɗin nan, inna abi wa abaka finnar, wane ne da sauransu. Shi Musulun ba za a karyata shi ba ana ba za a ce a'a yaro ya yi kuskure ma ya ruwaito daga wurin wanda suka jingina wa ma'aiki hadisin ƙarya ba. A'a, ba zai ba. Dole ka yadda ma'aiki iyayen shi suna wuta.
Wa iyazu billah. Wanda hakan ba zai yiwu ba.
To a nan ne yanzu ka cikakken ɗan sunna kuma ka zama cikakken wanda ya yadda da addini.
Sosai. A nan ka zama cikakken basalafe.
Yawa, to wannan shine ayan sun ce cikakken ɗan sunna suna nufin musulman ƙwarai. Su ne kai kasan su ne kawai musulmai.
Haka ne.
Da sauran daga mushrikai.
Wanda ya saba da su a fahimta, to shi musuluncin sama ba ingantacce ba ne.
Yawa, ma ita wannan saɓani, hatta sahabbai da suka rayu da ma'aiki suna yin saɓani, Malam Muhammad.
Haka ne.
Mutum ɗaya ne malaminsu, amma ma'aiki ya yi wani tasarruf ko ya faɗi wata magana, wane ya fahimci abu daban, wane ya fahimci abu daban a lokaci guda fa.
Tabbas.
Ina ga kuma a ce ma'aikin ya faɗi maganar wannan baya nan, ya zo labari aka bashi.
Haka. Saura dai kamar minti 2 haka.
To insha Allah. To saboda haka abin da muke so mu ce a nan shine, in an zo irin wannan mawqifin, ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi in ana maganar shi ba a maganar wani fa.
Tabbas.
Yanzu ko shi'a da suke cewa manzan Allah bayan shi sai a imma al'a'imma al-masumun, ko
Haka.
Imam Ali alaihi salam. Ko shi suna daidaita shi su ce manzan Allah ɗaya yake da Imam Ali? Ba sa daidaita.
Ba sa daidaita.
A gani shi ma Imam Ali yana faɗa cewa shi bawa ne daga cikin bayan Muhammad sallallahu
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
A gani? To mun sani. A gani? Saboda haka yanzu ba a, in an zo ana maganan ma'aiki, ba a maganar kowa.
Tabbas.
Ba a maganar kowa.
Shi ne makura.
Ƙarshe kenan.
Ba shi da kwatankwaci.
Saboda haka Yawa, duk abin da ya zo mana wanda muka fahimci cewa wannan ya saba da matsayin nan na ma'aiki, dole ne a yi mai gyaran fuska. Ko mene ne kuwa, kowane irin abu ne wannan. Saboda haka kamar yadda ana maganar Allah subhanahu wa ta'ala, shi ma ba a maganar kowa, har ma'aiki ba a maganar shi.
Haka ne.
To wannan kenan insha Allah, Malam Muhammad.
To insha Allah muna godiya, Allah saka da alkhairi insha Allah. To masu kallon masu girma, insha Allahu za mu je hutun rabin lokaci. Kamar yadda aka sani, kamar yadda aka saba, idan muka dawo filin naku ne za a iya shigowa a yi tambaya ko ƙarin bayani ko wani abu makamancin haka. Da fatan za a dakace mu. Alhamdulillah, masu kallon masu girma, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. Insha Allah kafin mu samu kiran ku za mu koma ga su malam domin mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allah. To Allah gafarta malam.
Masha Allah.
Kafin mu samu kira ko sako za mu iya ɗora.
To insha Allah. Malam Muhammad, abinda wani lokacin idan ana faɗin irin waɗannan maganganun, misali yanzu idan ka ce an yi Gadir, ma'aiki ya zo ya bayyana Imam Ali a matsayin wanda zai gaje shi.
Wasiyinsa ba?
Yawa, wasiyansa a bayan shi. To kuma har aka zo aka yi ta mubaya'a ga Imam Ali alaihi salam a wannan rana.
Na'am.
Sannan ka zo ka ce ai ma'aiki lokacin da zai yi wafati ya zo ya nemi abin rubutu, kuma kai a matsayinka na ɗan Shi'a sai kake cewa abin da wasiyar da yake so ya rubuta shi ita ce akan Imam Ali. To duk dai waɗannan abubuwan wanda su ne ginshiƙin saɓani da tushe a tsakanin waɗannan makarantun guda biyu na musulunci.
Na'am.
To wasu za su ce misali yanzu duk imanin da sahabbai suka yi, tunda in ana waɗannan magana mafi yawanci ana magana ne akan sahabbai, wani yani musulman da suka rayu tare da ma'aiki.
Suka rayu da manzon Allah, suka yi imani da shi.
Yawwa. To sai a ce ya za a ce duka sahabbai, misali kana nufin kenan kaman dukkaninsu sun haɗu sun saba manzon Allah. Ko kuma wani ya ce maka a ai ma'aiki shine malaminsu. Yanzu idan ka zo ka faɗi irin waɗannan maganganun a kansu, ba fa wani abu ka faɗa ba fa wanda na ɓatanci ko na abu. Kawai dai irin waɗannan gyaran fuska ɗin da wasu abubuwa wanda kuma kai a lokaci guda kana bayyana mutane haƙa'iq, a lokaci guda kuma kana ba da kariya ne ga ita makarantar da kake abin nan zuwa gare ta, kake intima'i zuwa gare ta.
Na'am.
Sai a ce to ai ma'aiki shine malamin su, yanzu in ka zo ka ce sun yi kuskure ko kuma sun yi abin da ba irin wanda bai kamata ba, to yanzu kana kaman ma'aiki kake so ka, yani kaman bai iya tarbiyya ba.
Haka suke cewa.
Yawwa. To kuma kaga a daidai lokaci sun manta da wannan maganar a kan wa za ta fara indibaƙi, yani a kan wa za ta fara gaskatuwa ta cewa ma'aiki in ya baka tarbiyya to ba zai yi ba ka zama kuskure ko kaza da sauransu. A kan wa za ta fara gaskatuwa? Za ta fara gaskatuwa ne akan Imam Ali.
Haka.
Wanda ya kasance tare da shi tun kafin aike.
Sosai, ya fara imani da shi.
Yawwa, kuma ya fara imani da shi, ya ba shi tarbiyya tun daga yarinta har zuwa Tarbiyya ta annabta ta cikin gida.
Sosai. Tarbiyyar annabta kenan. Tabbas.
Kaga inda misali a ce bai yi imani ne ba da ma'aiki, la sama Allah, la sama Allah, wanda ba zai yiwu ba.
Mm.
Bisa wasu aƙidu da sauran dai wanda ba shiga za mu cikin wannan babun ba.
Na'am.
Sai ka ce a to ai shi ba mutumin kirki ba ne saboda bai ma yi imani da shi ba kaza da sauransu.
Mm. Mm.
Kamar yadda Ƙur'ani ya kawo matsalar maganar ɗan gidan Annabi Nuhu misali.
Mm.
To kaga in wannan babin ne sai ka faɗa, amma in aka zo babin ya yi imani da shi, ya ba shi kariya, ya je yaƙe-yaƙe, ya shugabanci yaƙi, ya ɗauki mas'uliya, ya tura shi Yemen a matsayin kaza, duk abubuwa da yawa misali.
Mm. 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 Na'am.
To kaga shi ne ya fi cancanta ya zama babban almajiri wanda ba zai yi wa ya kuskure ba.
Haka.
Saboda wa ya bashi tarbiyya? Saboda ma'aiki. Saboda tarbiyyar da ya bashi ai bata kai tarbiyyar da ya bai wa sauran al'umma ba.
Ma'aiki ne. Sauran al'umma ba, tabbas.
A gani? Haka nan in ka ɗauki sayyida ɗan cikin gida, haka in ka ɗauki Sayyida Zahra salamullahi alaiha.
Shi ɗan cikin gida ne. Salamullahi alaiha. Mm.
To ala ayyi hal akwai abubuwa.
Na'am.
Na farko, siyasa tana iya sa wa mutum ya yi komi, Malam Muhammad.
Na'am. Tabbas.
Yanzu kaga shi ma'aiki shari'a ce ya zo da ita, kuma shari'ar nan yake so bayan ya tafi a ci gaba da ita.
Haka ne. Mm. Ta tabbata.
Yanzu ita shi yanzu wannan ita magana mas'alar
Mm.
cewa yanzu a zo a ƙi yin aiki da wasiyya ɗin, ko kuma wanda ma'aiki yake so ya zama shine zai ci gaba da shiryatar da al'umma, da a ƙiya, duk me ya kawo wannan?
Mm. Mm.
Ai mas'ala ce ta siyasa. Saboda ma'aiki kafin a cikin rabin lokacin da awashi ya samu dama ya kafa hukuma a Madina, ko ba haka ba?
Na'am. Mm. Haka ne. Mm.
To wannan hukuma ɗin kaga tunda ya je gari sun sallama masa garin, ya je hijira sun sallama masa a matsayin shine yanzu shugabansu.
Mm. Haka.
To kaga dole akwai tsare-tsare da tafiyarwa da gudanarwa da za a yi.
Mm. Tabbas haka ne.
Saboda haka yanzu waye zai ci gaba da waɗannan abubuwan? To a nan siyasa ta shigo.
Haka ne.
Yanzu mu kaddara da ma'aiki duk wannan abin da ya bai kafa hukuma ba, yana ta rayuwa ne dai a ƙarƙashin hukumar da ya samu
Mm. Mm.
a Makka, ƙarƙashin Ƙuraishawa.
Na'am. Mm.
To kaga da wahala mas'alar wannan khilafar ta zo.
Haka.
Yanzu kawai shine yanzu bayan tafiyar ma'aiki kawai wanda dama ma'aiki ya riga ya tsara shi ya zama malami zai iya tafiya da wannan, kawai zai ci gaba da tafiyar da al'amuran al'ummar musulmai ne.
Mm. Mm.
Saboda dama mas'ala ce ta addini kawai, ta ibada, aƙida, akhlaq, kasuwanci da sauransu.
Mm. Na'am.
To kaga da ba ma za a zo kan ita wannan mas'ala ɗin ta yanzu wane ne zai zauna akan kujerar ma'aiki ba, har siyasa ta zo ta shigo ciki.
Haka. Mm.
Ka gani? To a nan siyasa ta shigo ciki.
Haka.
Kuma kamar yadda na faɗa, ɗan adam yana iya duk ya yi waɗannan abubuwan, kawai me zai yi ne?
Mm.
Tawili zai yi.
Haka ne.
Kamar yadda muka gani yanzu duk waɗannan abubuwan da suka zo, komi tawilin shi yana nan, komi akwai amsa shi.
Mm. Haka.
A gani? To yanzu muna so ne mu yi ta'ammuli, mu yi duba akan shin zai yiwu a yi wa ma'aiki irin waɗannan abubuwan a ƙur'anance ko ba zai yiwu ba.
Mm. Mm. Na'am.
Muna so mu duba, mu yi magana akan aya a wadda ake kiranta da ayatul inqilab,
Mm. Mu gani. Mm. Na'am.
wadda take cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata aw qutila qalabtum ala aqabikum.
Mm. Na'am. Mm.
Yani ita wannan aya din muna so mu duba ta mu gani.
Mm. Na'am.
Ba muna so mu kafirta wani ne ba fa, kuma ba muna so mu fitar da wani daga addini ba.
Mm. Haka ne, gaskiya ne. Haka ne. Mm.
Muna so ne mu duba mu gani wane irin me Ƙur'ani ya faɗa, sannan kuma me ya faru.
Mm. Tabbas.
A gani?
Mm.
Aya tana cewa a cikin Suratu Ali Imran
Mm.
aya ta 144 cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul
Na'am. Mm. Na'am.
afa in mata aw qutila inqalabtum ala aqabikum
Mm.
wa man yanqalib ala aqibaihi falan yadurra Allaha shay'a wa sayajzi Allahu ash-shakirin.
Na'am. Mm.
Yani shi ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi ba kowa ba ne ba face manzo wanda annabawa sun gabace shi.
Alaihi wa alihi wasallam. Mm. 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 Haka ne. Mm.
To Shin yanzu idan ya mutu
Mm.
ko kuma aka kashe shi,
Mm.
to za ku juya ne akan bayan, ku juya da bayan ku?
Mm. Mm.
To shine Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa may yanqaliba ala aqibaihi, duk wanda ya juya baya, ma'ana ya koma wa abin da yake a baya, to ba zai cutar da Allah komai ba.
Mm. Mm. Na'am. Ya koma. Mm. Mm.
Kuma da sannu Allah subhanahu wa ta'ala zai baiwa masu godiya sakamako, ko zai saka wa masu godiya.
Na'am. Mm. Na'am.
To Malam Muhammad, wannan aya ɗin insha Allah in muka gama bayanin ta za mu faɗi ina ne take da alaƙa da bahasinmu.
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wannan ayar tana magana ne akan ɓangare guda biyu na mutane.
Mm. Na'am.
Ɓangare na farko su ne suna cewa tun da ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi shi ne mafificin halitta, ma'aiki ne shi, kaza ne shi, kaza ne shi,
Mm. Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Mm.
to ba zai mutu ba.
Mm. Suke cewa.
Yawwa.
Mm.
Me ya kawo wannan matsala ɗin? Matsala ce a Uhud.
Na'am.
Wani lokacin in ba sababin nuzul na ita aya ɗin aka faɗa ba, wani lokacin ba a gane me ake so a ci.
Mm. Ba a gane gaskiya ne.
Me ya kawo wannan a lokacin da aka je Uhud yaƙi.
Mm. Wato yaƙin Uhud da aka yi.
Saboda haka ma'aiki ya sa musulmai a nan, ya ce ku tsaya a nan, ku tsare nan gurin, duk abin da kuka ga yana faruwa kada ku sauko.
Na'am. Mm. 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 Haka ne. Mm. Haka ne.
Mu kuma za mu ci gaba da yaƙi. Suka je suka ci gaba da yaƙi, suka karya ƙashin bayan su maƙiya.
Mm. Mm. Maƙiya.
To saboda haka su kuma waɗancan da suke akan dutse da ma'aiki ya ce su tsaya a nan, sai suka ga abin da ke faruwa, har ma an ci nasara ai kawai yanzu tunda an karya ƙashin bayan kafirai, yanzu kawai abin da ya rage kawai ƙarasawa ne za a yi.
Mm. Mm. Dutse. Mm. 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 Mm.
Kawai sai suka sauko.
Mm.
Shi kuma Khalid bin Walid yana lokacin bai shigo cikin musulmai ba, yana cikin kafirai, sai ya zamanto shi ne shugaban wani ɓangare da ɓangaren dama nasu.
Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Saboda haka yanzu menene ya suna sauko wannan da ya gani, dama amfanin tsayuwarsu shine kada su bari a yi wa musulmai hujumi ta baya.
Mm. Hujumi ta baya.
Yawwa.
Mm.
Saboda haka yanzu to tunda su masu gadin sun sauko, yanzu shi kuma ya samu dama, shi ma sai ya zo ya afko.
Mm. Haka.
To sai mu'adala ɗin sai ta canza.
Mm. Mm.
Yanzu da musulmai su ne a sama, yanzu sai kuma sai al'amari ya juya.
Mm. Ya juya.
To har ta kai ga ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi an ji musu rauni, haƙorin shi an karya da sauransu, har ta kai ga ma wasu ma ba ma su san ma ina ma'aikin yake ba.
Mm. Mm. Mm.
Saboda haka sai wasu suka abin nan, wasu sun ce shaiɗan ne, wasu kuma sun ce mutum ne ya magana cewa an kashe wani, an kashe Muhammad sallallahu alaihi wa alihi.
Mm. Mm. Na'am.
Saboda haka to a nan sai musulmai sai gwiwarsu sai ta yi sanyi.
Tai sanyi. Mm.
Wasu suka tafi, aka dai baje aka bar ma'aiki.
Mm. Wasu suka fara juyawa kenan saboda sun ji.
Yawwa, sai ya zamanto har wasu daga cikin mushrikai sun samu damar yin magana da wasu musulmai, suna cewa to ko me amfanin rayuwarku bayan annabinku, tunda an riga an kashe shi, kawai ku dawo ga addininku.
Mm. Mm. Mm.
To sai wasu suke ganin ai a nan, sai wasu suke ganin ai ba zai taɓa yiwuwa manzon Allah ya mutu ba, ba zai yiwu ba.
Mm. Mm. Mm.
To shine aya take ba su amsa cewa shi ma'aikin nan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi manzo ne wanda annabawa sun gabace shi.
Na'am. Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Tabbas.
Ita su annabawa a nan me yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya buga misali da su?
Mm.
Saboda annabawa da yawa sun zo kuma sun tafi, ma'ana sun mutu ko an kashe su.
Sosai. Mm. Haka.
To shine aya take magana cewa to shin idan ya mutu ko aka kashe shi
Mm. Mm. Mm.
za ku juya da baya?
Mm.
To a nan aya ta faɗi wata mas'ala cewa ya mutu ko aka kashe shi.
Na'am. Mm. Na'am.
Kaga shi Allah subhanahu wataala ai baya, ba zai tardidi kawan mu ba.
Mm.
Mu ne za mu ce in ma'aiki ya mutu ko aka kashe shi.
Na'am.
Amma shi Allah subhanahu wataala ya san cewa ma'aiki mutuwa zai ko kuma
Mm.
Kashe shi za a yi. Saboda haka to me yanzu wannan?
Tabbas haka ne. Mm.
To shi ma akwai bayani insha Allah a hankali zai zo ci ma'aiki shahada yayi, ma'ana kashe shi aka yi,
Mm. Mm. Na'am. Na'am.
ko kuma mutuwa yayi ɗabi'iyya kamar yadda saboda haka yanzu wannan tunawa da wafatin ma'aiki da muke, za mu ci ne wafati ne za mu ce ko kuma shahada za mu ci?
Mm. Kamar yadda aka saba aka sani kai. Na'am.
To akwai magana insha Allah a hankali.
Mm.
To wannan sashe na farko kenan wanda ita wannan aya take ba wa amsa, Malam Muhammad.
Na'am.
Sashe na biyu da take ba wa amsa shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da aka ce an kashe shi din a yaƙin Uhud.
Alaihi wa alihi wasallam. Mm. Uhudu. Na'am.
Da ma'aiki ne daga Allah da ba a kashe shi ba.
Mm.
Yani wannan maganar suwaye? Mushrikai da kafirai.
Mm. Na'am.
Wannan yana cewa a'a, manzon Allah tunda annabin Allah ne ba zai mutu ba.
Mm.
Shi kuma wannan yana cewa manzon Allah da tunda an ce yanzu an kashe shi, da annabi ne da ba a kashe shi ba.
Mm. Mm.
To shine wannan ayat ta zo take ba su amsa.
Na'am. Shine sababin nuzul, dalilin saukar ita aya ɗin.
Yawwa, shine yawwa.
Mm.
Saboda haka yanzu kai da kake cewa da annabi ne da ba a kashe shi ba, shine take cewa wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
Mm. Mm. Na'am.
Kaga su sun yadda da cewa annabawa da yawa sun zo, kuma sun zo sun tafi sun mutu.
Mm. Haka ne. Sun tafi sosai.
Saboda haka dan kasancewar shi ma'aiki ko annabin Allah subhanahu wata'ala ba zai yiwu ba a ce an kashe shi.
Mm.
To saboda haka wannan ba zai yiwu ba.
Mm.
Dole ne wannan ajali din idan ya zo, to kamar kowane mutum da yake barin duniya, to shi ma zai bar duniya.
Mm. Mm. Mm.
Ka gani?
Na'am.
To kaga kenan ta bawa sashe guda biyu na amsa na mutane.
Na'am, amsa. Mm. Na'am.
To ban sani ba lokaci, saboda in muka shiga wani mabahasi ɗin ƙila.
Na'am, lokacin namu kan bashi da yawa.
To ala ayyi hal Malam Muhammad, wannan ayar me yasa muka zo muka fara, za mu ci gaban Allah in Allah ya kai mu da rai da lafiya gobe.
Mm. Na'am. Na'am.
Me yasa muka zo muka fara magana akan ita wannan aya ɗin?
Na'am.
Shine shin zai iya yiwuwa musulmai su juya da baya ko ba zai yiwu ba?
Mm. Mm.
Za mu haɗa da aya da kuma ruwayoyi daga ɓangare guda biyu na Shi'a da Sunna, mu fitar da natija.
Mm. Na'am. Mm.
Ɗaya daga cikin abin da aka yi wa ma'aiki a ranar wasiya, shin zai iya hawa, zai iya zama misdaƙi na juya baya ko ba zai iya zama?
Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Sannan juya baya me ake nufi da shi?
Mm.
Fita daga musulunci gaba ɗaya, ko kuma a'a samun rauni, ko kuma a'a kawo wasu abubuwa waɗanda suke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi bai zo da su ba.
Mm. Na'am. Mm.
To ala ayi hal insha Allah waɗannan su ne mas'aloli waɗanda za mu so mu tattauna da su, wanda in Allah subhanahu wata'ala ya kai mu gobe da rai da lafiya, muna da rai, to in Allah da mun zo za mu ci gaba da bayani a kanta har mu kai ga inda take da alaƙa da shi bahasi ɗin namu insha Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Na'am. Mm. Mm. Na'am. Insha Allah. To muna godiya sosai. Allah ya saka da alkhairi. Insha Allah, Allah ya mai da ku gida lafiya.
To abu madalla insha Allah.
Insha Allah. To insha Allah masu kallon masu girma, a madadin gidan wannan TV mai albarka, wannan jami'a ta ilimummukan Ahlul Bait alaihimus salam, za mu dasa aya a nan, sai kuma idan mun haɗu da ku a shiri na gaba idan Allah ya kai mu gobe kenan. A nan dai muke maku ban kwana, muke maku sallama, muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.